To, dangane da wannan matsala ta ƙarancin sabbin kuɗi a Najeriya, gwamnatocin jihohin Kaduna da Kogi da kuma Zamfara sun kai ƙarar gwamnatin tarayyar ƙasar gaban kotun ƙoli, inda suke neman a dakatar da ita daga ci gaba da aiwatar da manufar canza takardun kuɗin. A cikin ƙarar da suka shigar, jihohin sun buƙaci kotun ƙolin ta umarci gwamnatin da hukumominta irin babban bankin ƙasar, wato da a dakatar da shirin daina amfani da tsoffin takardun kuɗin, wato da zuwa lokacin da ta ɗiba. Jihohin uku dai na arewacin ƙasar sun ce sun damu ainun da irin halin wahala da manufar wato wannan ta jefa al'ummarsu. Barista Junaidu Aminu kwamishinan shari'a ne na jihar Zamfara, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Idan ka duba takardun da aka gabatar gaban kotun ƙoli ta Najeriya, gwamnatin jihar Kaduna, Kogi da Zamfara da suka shiga da tsara sun shiga saboda mutanen su na cikin matsatsi game da wannan policy da aka wannan abu da aka nuna canjin kuɗi. Shi yasa bayar za a yi banda a nemi a kotun ƙoli ta shiga ciki ta yi abin da ya dace.
Kamar me kuke neman kotu ta yi kenan?
Na farko, idan ka duba dokar ta kafa babban bankin Najeriya, sashi na 23 cikin baka, tana cewa babban banki na da damar ya canza kuɗi idan ya samu amincewar shugaban ƙasa. Amma kan a yi wannan kuma dole sai an ba mutane lokaci isasshe, ta sanarwa cikakka, idan an yi amfani da kalmar notice, amma kake cikakka wadda hankali ke ɗauka. To mu kuma a cewa mu nan sanarwar da aka bayar hankali bai ɗauka idan aka yi la'akari da halin da ake ciki yanzu. Idan ka duba tun 26 ga watan 10 aka yi magana cewa an ba da kwana 100 don a mai da tsohon kuɗi a kawo sabbin kuɗi a cikin amfani da su. Don haka ga kuma duk da aka ce an ba da kwana 100, za ka ga ba a fara magana a hada-hada da sabbin kuɗi ba sai kwana 45 ka hanyar ƙarin sai 15 ga watan 12 aka fara da kada kuɗaɗen ga hannun al'umma. Za ka sai muka ga cewa lalle lalle wannan lokaci da aka bayar bai isa ba, domin ita dokar ba ta ce ga ƙayyadadden lokaci ba. Dunkule tabba abin ta ce kawai a ba da lokaci wanda hankali ka ɗauka, reasonable time. To kuma reasonable time za ka auna da abubuwa. Yanzu misali, kamar in ka duba yanzu a ce Ukraine ce adda wannan matsala ta canjin kuɗi. Wannan lokacin suna cikin yaƙi, abin da ka kai canjin kuɗi suna cikin yaƙi ba. Suna cikin abubuwan da muka duba cewa kwanukan da an ka bayar ba su dace ba. La'akari da cewa mutane suna cikin hada-hada harkar zaɓe, hankalin su ya ɗauko wajen harkar zaɓe, ga kuma matsaloli ake fama da su na insecurity da sauransu.
Kamar ko a cikin ƙarar ku kun bayyana ko zuwa lokacin da kuke neman kotu ta tilasta gwamnatin tarayya ta ƙara wa'adin?
A'a, da yake doka ba ta faɗo kowane lokaci, amma da ita an ban ma kotu ƙara nama ta auna ta gani halin da 'yan Najeriya ke son wannan kwanuka da aka ba sun isa a ce lokacin ya isa a ce an mai tsohon kuɗi banki. Misali a jihar ta Zamfara nake maka bayani, akwai akalla lokacin gami guda shidda waɗanda ba su da banki. Da haka samun mutane su yi. Wani lokaci aka ɗauka har a zo a wayar da kansu cewa ga hanyoyin da ake son a bi su don magana issue na transfer ɗin da sauransu.
Idan muka koma ga kotun da kuka nufa da wannan ƙorafi, kotun ƙoli, wani da ke wajen da'irar shari'a zai ta mamaki ya za a ce a ɗauki shari'a kai tsaye har zuwa kotun ƙoli.
Ai wannan haka yake kundin tsarin mulkin na Najeriya, cewa duk idan akwai jayayya, wani ƙalubale tsakanin jihar jiha ko tsakanin jiha da gwamnatin tarayya, kotun ƙoli ake tafiya a shigar da ƙara. Domin ba a son abin ya ɗau lokaci, ana son a mai bugu guda a shiga a yanke hukunci kuma kowa ya haƙura.
To yanzu kotu ta baku ranar fara sauraron wannan ƙara?
An shigar da abubuwa guda uku gaban kotu, da ainihin sammacin da neman oda ta dakatar da su, da kuma neman cewa lokacin da doka ta ba da dama ko ba shiga takardun shugaban kotu, muna neman a rage domin lokacin ya yi yawa, ya kasa ɗauke lokaci kusan kwana nawa abin na iya zama bai hana al'umma ba.
Barista Junaidu Aminu kenan, kwamishinan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin jihar Zamfara.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.